Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Umar S. Calypso. Yau za mu yi magana akan X gadan-gadan, mu ga kuma a ina ta fito, me kuma take magana akan inda ta fito. Kafin nan akwai wani da na ga ya min comment wai yake ce min wai sakamakon amfani da hannun hagu da na dama da nake a karatun tafin hannu haka ya nuna cewa ban san palmistry ba. Sai dai ɗan uwa ka yi haƙuri ka bibiyi videos ɗina a baya, maganar da ni in na karanta abu na wuce, to kawai ni na wuce ne, bana juyowa a kan shi. So na yi bayani hannun da ake karantawa, saɓani na wasu malaman karatun, da kuma inda rabe-raben yake, da kuma abubuwan da akan iya gani daga wannan. So shi ya sa. Amma followers ɗina tun a baya, they know it. So mu shiga karatun mu kai tsaye. Muna da duniyar Jupiter, muna da Saturn, muna da Sun, muna da Mercury, muna da lower Mars, muna da upper Mars, muna da Venus, still kuma nan muna da Moon, muna da Rehul, Ketu, Neptune. So a duka waɗannan gurare akwai ma'anar da idan X ta fito a wannan guri mukan yanke hukunci, mukan faɗi abu a kai. So mu ɗauki nan wannan, sai ya zamto misali akwai X a nan. Kun ga wannan ita ce X ɗin da za a yi hukunci da ita. So akwai masu irin wannan X ɗin, zai zamto X ɗin ba ta fito full can sosai ba, ta fito irin kaɗan ne. So in ka zamto kana da irin wannan X ɗin, ita ma tana representing wannan, tana nuna cewa za ta baka benefit. Za ta baka benefit, in aka ce benefit ma'ana za ta baka wani dama ne a lokacin yanke wani hukunci ko yanke shawara akan wani abu. Wanda wannan yanke hukuncin da wannan yanke shawaran a take a wannan lokaci ko a time ɗin shi zai taimaka ko zai tallafa wajen samun abin da misali ka sa a gaba ko ka sa a mind. So misali muka ɗauki wannan take fitowa a nan. So ita wannan ita kuma abin da take nuni, tana nuni akan abin da ya shafi harka na tafiye-tafiye, sai kai ƙoƙarin kare duk wani harka na tafiye-tafiye dai, ka san cewa wannan dai X a nan tana nuna cewa za a ɗan fuskanci problem ne ko matsala. Kun gane abin da take ita wannan take nuni kenan. So in ya zamto kuma ita X ɗin akwai wani crossing line, misali akwai wani layi a nan haka, sai ya zamto X ɗin ta fito a haka haka, so ma'ana sai haka, kun gane ta crossing nan. So wannan ita ma tana nuna cewa mutum zai iya samun some issues da wasu some problems haka dangane da rayuwa. So za ka ɗan fuskanci some cakwakiya musamman a foreign visit, sabida in dai tana gurin ta nuna cewa lallai za ka iya tafiya zuwa ƙasar waje, but amma ka iya fuskantar wani problems haka a wancan lokacin da kuma Allah ne masani. In ya zamto a Mars ta fito a nan, to wannan kuma ita kuma ta fi relating rashin lafiya, rashin lafiyar da ke da alaƙa da ciki ko kuma irin problems dai haka, kun gane, irin dai rashin lafiyan da yake da alaƙa da jini, ciwon ciwo da ke da alaƙa da ciwo da sauran dai wasu makamantan wa'innan. Abin da take representing kenan, ko in ce abin da take nuni kenan. Sabida fitowanta duka a nan abin da tana nuna dai abu mara daɗi. Sabida dama ita X a guraren da take nuna abu mai daɗi gurare ƙalilan ne. In ta ƙara fitowa daga nan haka, wannan ita kuma takan representing rabuwa ne ko rabuwa ne ta sanadiyyar zamantakewa da wani abu dai haka. In ta kuma fito a nan, ana nuna cewa za a iya samun matsala a kasuwanci, za a iya samun matsala da wanda ake tare, mai gida ko uban gida haka, wanda dai akan ƙaru da shi ko ma iyali, still akan iya ganin haka, musamman in ta haɗu da marriage line. So still tana nuna cewa za a iya samun rabuwa, kamar alaman tawadan Allah a gurin ma, still tana nuna cewa samun problems ko rabuwa. To in kuma a nan ne, ita ce take nuna abu mai kyau, take nuna cewa mutum zai zamto cewa zai samu farin ciki zamantakewa da iyali, kuma zai sami nasara ko irin nasara haka a harkan gwamnati. Still mutum zai iya samun like irin girma a society, misali a dinga ganin girman shi haka, abin da take representing kenan. In kuma a Saturn ta fito a nan, So tana nuni da cewa za ka ɗan yi fama da health issues da kuma irin tunaninnika, damuwoyi haka mutum za ku ga yana ɗan fuskanta ƴan wasu problems dai haka. Za ku ga mutum yana irin ƴan fama da wa'innan. So like irin sai a hankali dai yanayin tunanin mutum sai a hankali, irin yanayin cikin mutum, ko in ce like at least ita ma tana nuna cewa matsalolika dai kawai mutum zai ɗan yi fama da su kawai. So in kuma ya zamto tana Venus, so tana nuna cewa zaka zamto cewa za ka ɗan samu shi ma issue with your partners, most misunderstanding da partner, irin yawan faɗa da iyali, yawan samun saɓani da dangi, irin dai hakan nan. So shi ne. In kuma nan ne ke to idan X ta fito a wannan ƙasa, ku sani ba fish ba, fish daban. Wannan shine fish, alamar kifi. So fish daban, X daban. So in a nan ta fito, tana representing za ka iya samu irin kamar alamar fish dai haka. Ita ma tana nuna kamar samun ita ma kamar galaba ko in ce ɗan nasara ne haka. Kun gane? So a ce ga brain line ɗinka, headline kenan, sai zamto tana daga nan. So wannan yana nuna cewa za ka ɗan irin samu shi ma ɗan matsalika na rashin samu, musamman samun kuɗi, loss of money, musamman a business, musamman ka sa hannun jari a wani guri ya crash, musamman ka ba wani jari ya lalace, musamman ka buɗe kasuwanci ka sa wani ya lalace. So su ne wa'inda za ka ɗan yi fama da su. But amma wacce take magana mai kyau ita ce Mystery X, wanda take fitowa a nan. Wannan Mystery X kenan, wanda kuka samu cewa da dama mutane suna iya samun suna da ita. Wannan tana nuna cewa mutum zai samu nasara, samun arziki without like irin mutum da zai samu dukiya, zai samu kuɗi, kuma zai samu arziki ba tare da ya sani ba, irin samun da zai samu bakatatan, irin dai Allah dare ɗaya kan yi bature ko, to irin wannan alama dai haka, irin samun cimma buri haka. Mystery X tana magana abubuwa dai da yawa, saboda ita karan kanta ma akwai bidiyo na musamman a kanta, za ka iya searching alamar X a tafin hannu, za ka iya ganin ta ita kaɗai. An yi karatu, na yi karatu a kanta haka. So samun ɗaukaka, nasara, promotion, aiki, sauran abubuwa dai makamantan wannan dai, abubuwan da take magana a kai abubuwa ne na da yawa. So shi ne ma mutum mai irin wannan akan ba shi shawara ya nemi jalabi da dafa'i don samun tsari da kariya haka a tattare da rayuwa. Da fatan bidiyon nan ya amfane ka, ko bai amfane ka ba dai ka yi liking, ka yi sharing, sannan ka danna alamar ƙararrawa a YouTube ne. In a TikTok ka gani, ka yi liking, ka yi sharing, ka repost, ka yi comment, ka nemi sauran bidiyon a YouTube, za ka samu abubuwan da akan yi magana a kan shi sosai da suke kamanceceniya da hannunka, wanda za ka ji cewa kamar da kai ake. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga kuma namba ta nan, 07016333007. Ni ne naku Umar S. Calypso.